بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 22 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 12 ga watan 12 shekara 2025. To, baka sa lambar ƙasar ba, na nawa ne wannan ƙasar ɗin? Yanzu wannan shine ƙasar na 136 insha Allah ta'ala, cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne da sauranmu daga nan Darul Hadisi Salafiya. Darul Hadisi makaranta ce da Malam Albani ya gina ta ba don komai ba sai dan da awarsa ta salafiya. Allah ya da nufin malam, kuma Allah gafarta mishi ya kasi kabarin sa, mu kuma Allah ya shige mana gaba ka sa mu gama lafiya. To, za mu tashi babu karahatin nafhi fi sharabi, babun da zai bayani na karhancin hure abu na sha, a sa a hure da baki mai wadan an ga wata ƙazanta ko wasu abubuwa haka. An Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama naha anin nafhi fi sharabi, فقال رجل: القضاة أراها في الإناء. فقال: أهرقها. قال: إني لا أروى من نفس واحدة. قال: فابن القدح إذا عن فيك. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan an samu daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yarda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, naha anin nafhi fi sharabi, ya hana busa a cikin abin sha. Wa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, alqadatu araha fil ina, kazanta ina ganta a cikin kofi ko kuma ƙwarin shan ruwa, amma da haka ba zan buse ba, ba zan hure. Fa qala, sai ya ce, a harikaha, to ka zubar da kazantar. Ina fatan fahimta, me ya ga tsinki ne a ciki ko kuma ya ga wata leda ko wani abu haka, to ka zubar da wannan kazantar da gani a ciki mana. Qala, sai ce, inni la uwa min nafsin wahida. Sannan kuma wai shi idan ya sha so ɗaya ba zai ƙoshi ba. Qala, annabi ce, to fabnin qadaha idan an fika, in ka ga dama ka gina kofi a bakinka in zai ginu saboda ka ƙoshi, ko ka sa a bakin kai ta kwankwada kai tsaya, ya zama kofin a bakin ka yake ko da yaushe ma, idan har wannan karatun bai ishe ka ba. Malai ce qala rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Naha an yutanaffasa fil ina'i aw yunfakha fihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An samu ga Abdullah Abbas, Allah ƙara masa da ya ce naha annan nabi sallallahu alaihi wasallam naha, annabi ya hana an yutanaffasa fil ina'i, a inga numfashi a cikin ƙwaryar da ake shan ruwanta, ruwa ko nono, abinda da yake liquid za a sha kuma mutum na numfashi a ciki, annabi ce kada haka. Aw yunfakhu fi, ko a sa a hura iska a ciki. Wannan rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. Jama'a kun bace wannan ko? To Allah ya samu dace. Malaci babu bayanin jawazi shurbi qa'iman wa bayanu anna al-akmala wal afdala shirbu qa'ida. Wannan ba zai bani jawazu shirbi qa'iman, nuna halascin mutum ya sha abin shan sa a tsaye. Wa bayanu, sannan babu zai bayani annal akmala, abin da yafi kamala, wal afdal, yafi falala, ashirbu qa'ida, mutum ya zauna sannan ya sha ruwa, nono, coca cola, Fanta, abu da abin zaka sha dai wanda zaka yi abin nan. Malam ce fi hadisi Kabashata, a ƙarƙashin wannan akwai maganan hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu qala saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama min Zamzama fashariba wa huwa qa'imun. Ibn Abbas, Allah ƙara masa da ce ni na sha da manzon Allah ruwan Zamzam, shine saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Zamzama, na sha da manzon, ma'ana ba wai ya sa ba manzon Allah a baki ya sha ba, shi ɗebo ya kawo manzon Allah ruwa. Fashariba huwa qa'imun, Allah zama ya sha ruwan nan a tsaye tsaye kenan ko. Wa anna Zal bin Sabira radiyallahu anhu qala ata Ali radiyallahu anhu babar rahabati fashariba qa'iman wa qala inni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala kama ra'aytumuni fa'altu. Rawahu al-Bukhari. Nazzal ibn Samura ya ce ata Aliyun radiyallahu anhu babar Rahaba, Ali dan Abi Talib Allah kara masa yadda ya je babu Rahaba, fa shariba qa'iman, sai sha abin sha ko ruwa a tsaye. Wa qala, sai ce inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, fa'ala kama ra'aytumuni fa'altu, ya aikata irin yadda kuka ga na aikata ɗin nan, ma'ana ya sha ruwa a mene? A tsaye. Rawahul Bukhari. Wa ibn Abba wa ibn Umar radiyallahu anhuma qala kunna na'kulu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu namshi wa nashrabu wa nahnu qiyam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Ibn Umar ya ce kunna na'kulu ala ahdi Rasulillah, mun kasance a zamanin Allah muna ci, wa nahnu namshi, alhalin muna tafiya, wa nashrabu, muna sha, wa nahnu qiyam, muna tsaye. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Hayo Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce shi ma wannan. Malin sake cewa an Amr bin Sa'a Shu'aib an abi an jaddihi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yashrabu qa'idan wa qa'iman qa'ida. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun dai. Amr dan Shu'aib daga babansa kakansa yake cewa ra'aitu Rasulullah, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yashrabu qa'iman wa qa'ida, na gan shi lokacin yana sha a tsaye wa lokacin yana sha a zaune, ba wai a lokaci ɗaya ne ya sha a tsaye a zaune ba. Ra'aitu Rasulullah yashrabu qa'idan qa'iman wa ra'aitu aidan yashrabu qa'idan, shine ma'anar karatun. Hadisi ne kuma gashi nan ingantacce. Wa an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu naha an yashraba ar-rajulu qa'iman. Qala Qatada fa qulna li Anas fal akalu? Qala dhalika asharru aw akhbathu. Rawahu Muslim. Anas Allah ƙara masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa naha an yashraba ar-rajulu qa'iman, manzon Allah ya hana mutum ya sha abin sha a tsaye. Qala Qatada, sai Qatada ya ce Fa qulna li Anas, sai muka ce sai na Anas dan Malik, Allah ƙara masa yarda. Fal akalu, to hukuncin ci fa shi ma haka ne, ba za a ci a tsaye ba? Qala, sai ce zalika asharru wa akhbathu. Wannan ma shi fa zama shari, wannan shi fa zama mara kyau. Kun fahimta? Kenan ba za a ci a tsaye ba. Yanzu can hadisin manzon Allah ne ha an ya sharba qa'iman, amma nan istinbadin sayyidina Anas ne dan Malik, Allah ƙara masa, cewa ai hakan shine ma yafi sharri. Yanzu nan ƙarar annabi ya hana da lafazinsa, wancan kuma duk ayyuka ne na manzon Allah da ko mene da na sahabbansa ko? To ba mu ƙara karatun. Sai malai ce wa fi riwayatin in rawahu Muslim, wa fi riwayatin lahu, aw tarwata ma Muslim, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama zajara an shirbi qa'iman. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tsawa akan mutum ya sha abin sha a tsaye. Zajara, ya tsawatar. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashrabanna ahadun minkum qa'ima, kada ɗayan ku ya kuskura ya sha abin shan sa yana tsaye. Faman nasiya falyastaqi, idan har mutum ya manta ya sha a tsaye to amma yau da ruwan in zai yi masa. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi. To yanzu wannan hadisi kun gansu ga sana, wa'ancan suna fa'idantar da halaccin sha a tsaye, wa'annan kuma guda uku na ƙarshe suna fa'idantar da mene? Haramcin sha a tsaye ne. Wancan suna nuna halaccin sha a tsaye, wannan suna nuna mene? Haramcin sha a tsaye. Domin ku duba usulubin, aka ce na ha min alfazin allati yustafadu min hatta harimi fi usul fiqi, in ya zo usulubi ya zo kalmar naha, ina fatan fahimta, ana samun fa'ida daga haram. A cikin akamu shar'iyya akwai alharamu ko? To da me muke gane kaza haramu ne, a ce kaza haram? Daga shi ne a samu lafazin naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi ya zo naha. Sannan kuma wannan ya ƙara da wata cewa la yashrabanna, ga lamun nahayi, ko ita kaɗai ta isa ta nuna haramcin sha ɗin. To kuma sai aka sa da taukidi na mene? Nuna taukid, la yashrabanna. Kai ka san abin da ake la yashrabanna, ƙarfafa hannun kenan ake. To kuma annabi ya ƙara ta magana, in ma ka kuskure ka manta ka sha, to kai amar ruwan nan, in ko ka sha ko kunu ko fara ka fito da ita. To za da wannan karatun kenan. Shi dai Imamu Nawawi kuro ya haɗa karatun shi a wajen shi cewa to ya halasta. To amma gaskiyar magana, in an kalli ƙa'idojin karatu wa'annan, in ka kalli wa'annan hanin da wannan fi'il ɗin, to dole a gabatar da mene? Ina fatan fahimta. Dole za a gabatar da mene? Hani ɗin. Domin sun ce al-mahdhur muqaddamun alal mubihi, al-mahdhur muqaddamun alal mubih. Ko wanda ya zo yana haramtawa, to ana gabatar da shi akan wanda yake halastarwa. Sannan kuma akwai ƙa'idar ita ma take cewa alqaulu muqaddamun alal fi'li, magana tana gabatuwa ne akan aiki. Zaka zance mafi nagarta jama'a, da yanda hali ya kasance maka, in zaka sha abin sha ka samu ka zauna. Ina fatan fahimci wannan abin. To wa'ancan kuma fa, to sai zama to mai yiwa annabi ya suka mana malamai suka ba da uzurori saboda cunkoson aikin hajji wajen shan ruwa Zamzam ɗin, ko kai in ka je wani lokacin in ba da aka samu expansion ɗin nan ba za ga abin nan, ko kuma a ce ya yi ne don ya nuna masu shan ruwan Zamzam ɗin ko wasu abu makamantan haka ɗin. Ina fatan fahimta. Ko kuma ya zama nasku zai iya faruwa a cikin wa'ancan ɗin, da dai dalilin ihtimalat waɗanda malamai suke ba wa'ancan da cewa manzon Allah ya ko kuma sahabbai sun yi ɗin. Fahimci wani abun ko? Amma wannan lafazi na hani nuna a halarci ɗin. Allah sa kun fahimta. Bari mu ga malai ɗan wani sharhi nan ko? Wa qala Shaykh al-Albani munkarun bi hadha al-lafzi.
Qala Shaykh al-Albani munkarun bi hadha al-lafzi. ثم قال قد صح النهي عن الشرب قائما في غير ما حديث من غير حديث ومنهم أبو هريرة، لكن بغير هذا اللفظ وفي لكن ليس في ذكر النسيان، فهذا ذلك أردته. To wannan dogon zance malai ce babu babu kauni saqil qaumi akhiruhum shirban. Wannan babun kuma zai bayani idan kuna tare da jama'a sai aka baka ka ba mutane su sha nono, fura, menene za ka raba, kunun zaki ne ko abin nan da aka dai abin nan. To shi mai badawa din shine akhirukum shurban, ya zama shine ƙarshen sha. Wannan ladabi ne na shari'a. Idan ka zo za ka ba mutane, to ka fifita su akan ka, ka fara ba su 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 sha tukuna. Wani eh bismillah sha, in ya sha ba wani, wani ya sha ba wani, ka sha kana miƙa sai sun gama sha, abin da ya saura kai kuma sai ka sha. In kuma an zo kanka ya ƙare shi kenan, sai kai salati 10 ga annabi. Koko saƙil qawmi akhirum, haka manzo Allah ya zo da shi. Wato eh ba za ka yi tunanin cewa ga naka tunanin aikin banza ne. Ina sha ga muku wani abun. Mu musulmi Ahlus sunna, musamman a salafiyuna, idan manzon Allah yanka ko ta baya ne ci muke yi. Dai da manzon Allah yanka, me yasa? Saboda mun yadda da manzon Allah din. Kun fahimta? Mun yadda da shi yadda mutlaka. Duk inda ya kai mu yadda cewa wallahi ba halaka ba ce, wallahi ba zai kai mu sai inda yake maslaha a gare mu, alkhairi a gare mu. Haka duk inda manzo Allah ce mu mun yarda da wannan abu. In ka ga bai ba sai dai sharrin shaidan a matsayin ka dan adam ya dan sa ka ka dan kauce ka wani abu, amma dai mu shine aqidan mu. Ba ma tunkarar nasoshin manzon Allah da karatun manzon Allah cewa to ina ganin kaza, ai da kaza aka yi, ai wannan kaza da kaza, kamar wasu sun lamunce wa kansu yin haka din game da nasoshin shari'ar musulunci. Annabi ya ce kaza, wani ce maka to malam ala gafarta malam, yanzu a wannan zamanin da ake ciki kana ganin kaza zai dace da kaza? Kun gane? Ka zo ka ce yanzu misali cewa annabi ya hana cakuɗaɗɗen maza da mata, sai ka ce to ya kamata jami'o'in mu su ma a raba classes na mata daban, ke campus ma a raba maza da mata, tunda annabi ya hana. Da Allah malam ku saurara mana. Tunda annabi ya hana shine a raba jami'a da campus da maza da mata. Wani sai ya ce maka mene? Allah ta malam, to amma yanzu kana ganin da abu suka canza, wannan abin zai yi? Kun fahimta? Sai ka ce zai yi. Ba wani abu da manzo Allah sai shari'a wanda gagararre ne wallahi. Muna ba ku misali, makarantar mu ta Albani Science Academy, da yan nursery da primary ana iya haɗa su maza da mata. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma shi mai makarantar Malam Albani tun asali dama manufarsa ba za a taɓa haɗuwa maza da mata ba, sai wasu uzuri suka sa aka haɗa su a wajen. Amma da aka samu dama wasu cases suka fara faruwa, 'yan yara ne amma sai a samu wasu wai suna musanyen soyayya. Muka ce to kaga magana annabi gaskiya ce fa, a raba ɗin nan. Shikenan aka splitting, aka raba. Ɓangaren da maza suke daban, 'yan yara ne su amma su maza ne zalla, 'yan ɓangaren mata su ne zalla. Ya yi ko bai yiwuwa? To wani sai ce maka ba zai yiwu ba, sai kashe suna magana ce an gafarta malam, to kana ganin kaza. Kun fahimta? Mu duk abin da manzo Allah in kai ya gagare ka ta al-Imam Ibn Khuzaimah muka zo ga maka, za mu ce maka ga yadda za a yi. In kai karatun ya ga kana ga mu za mu ga maka ga yadda abin yake. Mu mun yi har cin abinci da ya tsoko, wallahi ni ina ci har yanzu ma hannu abin haka nake cin abinci ne. Wani zai ce maka ga ta malam haka din ma zai yi kuwa? To zai mana kai ne baka yadda ba ne, shi yasa kaga ba zai yi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Ka ci abinci kan kaza, ka ci kaza, to haka lamarin yake mu a wajen mu idan manzon Allah yanka to ta yanku jama'a. Ina fatan fahimta. Kuma abin da ake expecting daga me kenan? Daga dukkan musulmi. Dukkan musulmi idan manzon Allah ce mai kaza za a yi, to abin da ake sa rai da shi shine mene? Ya sallama wa Allah ga wannan abun, ko da abun yayi mai daɗi Ko da abu mai daɗi. To me zai sa ma manzo Allah ce kaza kai bai maka daɗi ba? Me zai hana, me zai sa manzo Allah ce kaza ka ce kai bai maka daɗi ba? Da haka muna kira a ɗabbaka wannan abu. Mu yanzu ba mata musu suka muke mai cewa hadisan ba. Ai wannan mu a mahaukaci ma, dangin mahaukata wanda arna suka turo shi muke kallon shi kawai. Ya zo ya arna aiki ne a cikin addinin musulunci. Yadda Maitatsine ya zo ya ɓarna a cikin addinin musulunci aka turo shi, shi ma haka aka turo shi. Kai ka kalle su da shi da alarma gaba ɗaya ba su kama da musulmai ba. Ka kalle su sa babbar riga su wanka, amma sun fi kama da katafawa wallahi. Ka kalle su da kyau, an jima ka buɗe ka gani, sai ka ɗauko wani baka tafe ka aje, sai ka kalle su ka gani. Baka tafan da ba musulmi ba amma nake nufi. Allah zai sa mu dace. To da haka saqil qaum, sai annabi ke timani ce an Abi Qatada radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga Abu Qatadata, shi kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala saqil qaumi akhiruhum, mai shayar da jama'a to shine na ƙarshen su mene a wajen sha, ya'ani shurban, sai ce na nufin wajen shan abin sha din, saboda kada ya zo shi ya zuƙe, ya san ɗan abin ya yake ne, ya zuƙe wa mutane babu abin nan. Babu Tirmidhi wa qala hadisun hasanun sahihun. Babu jawazu shirbi min jami'il arwani at-tahira ghayra adh-dhahabi wal fidda. Wannan babu zai bayanin halaccin shan abin sha min jami'il awani, daga dukkanin awani. Awani su ne kayan ma'aikaci da mata suke faɗa, kayan kicin. Kun fahimta? Kawai kofi ne, jog ne, mene, ƙwarya ce, na roba ne ko na ƙarfe ne, dukansu awani ne wanda zaka yi abin nan. Kun fahimta? Yawwa. To sai ce a tsahira, masu tsarki, gairar zahabi wal fidda, banda na zinare da na azurfa. Wa jaza'il qur'i wa huwa shirbu bil fami minan nahari. Sannan babu zai halaccin bayan al-qur'. Mai al-qur'u shine ce ash-sharabu bil fami, shine kafa kai a sha, shine al-qur'u, mutum ya kafa kai ya sha, minan nahari, daga cin kogi ko koroma ko kududdufi, wa gaida wani sassa, bai gairi ina'in walayidin, ba ta da ya sa ƙwarya kan fito ya sha ba, ko ya ɗebo da hannu ya sa baki ya kai sha. Wa tahrimi isti'mali ina'i dhahabi wal fidda, babu zai bayanin haramcin kuma amfani da ƙwarya ta zinare da azurfa fi sharabi wal akali wa tahara, wajen sha ko ci ko kuma yin tsarki, wasa'ir wujuhil istimali, da sauran fuskokin da ake irin wannan amfani da su, musamman 'ya'ya maza. Wa an Anas radiyallahu anhu qala حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار إلى أهله وبقي قوم، فأتي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمخضب من حجارة، فصغر المخضب أن يبسط فيه كفه. ضع القوم كلهم قالوا كم كنتم؟ قال 80 وزيادة. متفق عليه. هذه رواية البخاري. وفي رواية المسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بإناء من ماء فأتي بقدح رحراح فيه شيء. Wannan masaki sai ya zama ya yi kankanta akan manzon Allah shimfiɗa hannunsa a ciki ya masa addu'a. Wa tawadda alqawm kulluhum, dukkan wanda suka saura ba su gidajen sun alwala ba, sai da ka samu suke ruwa da wannan ɗan ƙoƙo da ya gagara manzon Allah sa hannun shi a ciki. Qalu, suka ce kam kuntum? Aka ce abu da kai ku nawa ne a wajen? Qala, ce 80 wa ziyada, mutum 80 da wani abu. Muttafaqun alayhi. Wa hadhihi riwayat Bukhari. Sai ce wa fi riwayatin lahu wa li Muslim, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim na wannan hadisin dai, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, da abi ina min ma'i, ya sa kawo mai ƙwarya ta ruwa. Fa utiya, in mun ce ina, na shafi sarrafa ko an ce ina, me ake nufi? Kawai mazubi kawai, ko ba haka ba? Mazubi kawai ake nufi kawai, ba dole sai zama in muka ce ƙwarya kaga duma ce fafakakkiya. Saboda me yawa zama na akushi ne, na ƙasa ne, me yawa zama na dutse ne, me yawa na kaza, ko kuma fata ce aka gyara ta ta ringa ɗaukar, duk suna ce da shi mene? Ina'u a larabci. To fa utiya bi qadahin rahrah, sai aka zo mashi da wani kofi wanda ke na dutse ne, fihi shay'un min ma'in, Cikin sa akwai wani abu na ruwa. Fa wada asabi'ahu fi, sai manzo Allah ya sa ɗan yatsunsa a cikin wannan kofi da aka zaba masa. Qala Anas, Anas ya ce faj'altu anzuru ila al-ma'i, nasa ido ina ta kallon ruwa, yambu min bayna asabihi, yana bulbulowa tsakanin ƴan yatsun manzon Allah. Kenan ba ƴan yatsun kai tsaye ba, ta tsakankanin ƴan yatsun haka ruwan yanga shararuwa. Ina fatan fahimta. Kai, wannan sabai sun more ruwan famfon hannun manzon Allah. Malam, ka ɗiba ka aiko sai na sha na ƙoshi ma tukuna. A ba malam, eh to haka kawai suka ruwan na ta zuba. Allah sa mu dace. Yace fa harasu man tawadda'a, sai na kiyasta, shine ihraz, kun fahimta? Na kwatanta, na kiyasta waɗanda suke alwala, ma baina 70 ila 80, kusan kaman daga 70 zuwa 80 yawan su. Jama'a, kuma ci wani abun ko? To wannan yana mai can halaccin sha daga dukkan nau'o'in kwanuka da ake sha, na dutse ne, na duma ne, na da ake yi. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال أتانا النبي صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر فتوضأ، رواه البخاري. عبد الله بن زيد ke cewa manzon Allah zo wajen mu, sai muka hiddo mai da fa akhrajna lahu ma, muka fito mai da ruwa, fi taurin, a wata tasa, min sufurin, wanda aka yi da brass na ƙarfe ne haka, wanda yake mai yelo yelo ɗin nan. Wata wadda, manzon Allah yi alwala, rawahu Bukhari. Sai ce as-sufur bi dhammi sad wa juzu kasriha, kace sifur, wa huwa nuhas, shine kaman dalma ko kuma wannan brass din da dai na faɗa. Wa tauru, shi kuma taur shine ce alqadah, kofi. Wa huwa bil ma bil musanna bi ta'il musanna, ta mai ɗigo guya a sama, a fauku, a samanta. Malicu an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala rajulin min ansar wa ma'ahu sahibul lahu, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in kana indaka ma'un bata hadhihi layla fi shannatin wa illa qara'ana, rawahu al-Bukhari. Wannan daga Jabir, Allah ƙara masa dace, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala rajulin min al-ansar, ya shiga wajen wani mutum cikin Ansarawa, wa ma'ahu sahibul lahu, tare da manzon Allah akwai na aboki nashi. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ce in kana indaka ma, idan akwai ruwa, bata hadhihi laila, wanda ya kwana a wannan daren, fi shannatin, a cikin shan, shine salka ko tulu, kun fahimta? Sai ka ma'ana sai ka ba mu sai mu sha daga ciki. Wa illa, idan ko babu fa, sai mu kafa kai, shi da ce kara'ana, sai mu kafa kai mu sha haka nan. Rawahul Bukhari. Wa shannu sai ce alqirba, tulu kenan. Wa an Hudhayfah radiyallahu anhu qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an harir wa dibaj. Ana sai ce Huzaifa yake cewa manzon Allah ya hana sha daga alhariri da kuma addibaj. To ina ganin mu tsaya nan wajen, lokaci ya ƙure. Insha Allah ta'ala, Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi akan wannan hadisan. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.